Ce maka bai san Allah ba har ka ɗauki.
Na ce, "Ina mamanka? Yau yaushe mamanka za ta dawo?" Sai ya ce yau. Sai na ce ka ce Allah, sai ya ce wuta. Sai ya ci gaba da wuta, ina marin shi ana wuta.
Kamar ce kamar ka kashe shi ne saboda kana so ka yi tsafi da shi.
A'a.
Aisha wata uwa ce da ta yi sanadiyar 'yarta mai shekaru 8 a duniya.
Aisha Muhammad wanda.
Me ya kawo ki hedkwatan 'yan sanda ga ki a cikin waɗanda ake zargi?
Yarinya na ne na aike ta ta siyo mana mai mu ci abinci. Da na tafi kawai bata dawo da wuri ba, da bata dawo da wuri ba shine. Ne kuma raina ya ɓaci sai na dake ta, da na dake ta muka ci abincin ta yi alwala ta shiga ɗaki. Can an jima na zo na duba ta sai na kalle ta wani kala, shine na ce wa babanta da ya dawo a gona ya zo duba min yarinyar. Da ya zo ya duba ta sai ya ce mu tafi asibiti, sai suka riga ni tafiya, ban san abin da aka gaya musu ba suka dawo. Allah ya mata cikawa.
Da me kika dake ta?
Da roba.
Waɗannan kuwa bayan sun shigo yin sata sai suka yi wa matar gida mai juna biyu fyaɗe da duka.
Shekarunka nawa?
25.
Daga ina?
Daga Tongo.
Me ya kawo ka hedkwatan 'yan sanda?
Laifi na, oga.
Laifin me kai?
Mun je gidan Alhaji Gambo akan za mu samu kuɗi. Ba mu samu ba. Sai muka doki matan da shi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta yi nasarar cafke wasu ɓata gari da take zargin su da aikata wasu laifuka daban-daban kusan mutum 18. Daga cikin waɗanda aka kama a wannan karan har da mace a cikinsu. Waɗanda ake zargin sun haɗa da masu yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, ɓarayi, 'yan shila, yin fyaɗe da 'yan fashi. A nasarar da hukumar ta 'yan sanda ta yi, sun ƙwato bindigu, adduna, wayoyin salula, kwamfuta laptop da miyagun ƙwayoyi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa, Mr. Sikiru Akande, a yayin da yake wa 'yan jaridu jawabi irin ƙoƙari da hukumar ke yi da nasarorin da suke samu akan ɓata garin.
We are once again reviewing our activities in securing Adamawa State in the past one week. The state
A yau ma kamar kullum, ƙoƙarin da hukumar mu take yi domin ganin mun kiyaye wannan jihar daga miyagun.
Another hydra-headed thing is raising its head, and that is domestic violence and acts of culpable homicide. People are just taking lives irresponsibly.
Wasu suke wasa da rayuka, ba su ɗauki ran mutum akan komai ba, don haka yasa rundunar mu ta fitar da wani tsari wanda za a yi amfani da shi a duk faɗin jihar domin rayukan ɗan adam, wanda da ikon Allah wannan tsarin zai fara aiki daga gobe.
That will be done across the state on the need for people to have respect for human life. By the grace of God, that outreach program will start by tomorrow.
Daga cikin waɗanda ake zargin mun sami jin ta bakin wasu, wannan bawan Allah dai ya yi sanadiyan wani yaro.
Ya ce maka bai san Allah ba har ka ɗauki.
Na ce, "Ina mamanka? Yau yaushe mamanka za ta dawo?" Sai ya ce yau. Sai na ce ka ce Allah, sai ya ce wuta. Sai ya ci gaba da wuta, ina marin shi ana wuta.
Kamar ce kamar ka kashe shi ne saboda kana so ka yi tsafi da shi.
A'a.
Aisha wata uwa ce da ta yi sanadiyar 'yarta mai shekaru 8 a duniya.
Aisha Muhammad wanda.
Me ya kawo ki hedkwatan 'yan sanda ga ki a cikin waɗanda ake zargi?
Yarinya na ne na aike ta ta siyo mana mai mu ci abinci. Da na tafi kawai bata dawo da wuri ba, da bata dawo da wuri ba shine. Ne kuma raina ya ɓaci sai na dake ta, da na dake ta muka ci abincin ta yi alwala ta shiga ɗaki. Can an jima na zo na duba ta sai na kalle ta wani kala, shine na ce wa babanta da ya dawo a gona ya zo duba min yarinyar. Da ya zo ya duba ta sai ya ce mu tafi asibiti, sai suka riga ni tafiya, ban san abin da aka gaya musu ba suka dawo. Allah ya mata cikawa.
Da me kika dake ta?
Da roba.
Waɗannan kuwa bayan sun shigo yin sata sai suka yi wa matar gida mai juna biyu fyaɗe da duka.
Shekarunka nawa?
25.
Daga ina?
Daga Tongo.
Me ya kawo ka headquarter 'yan sanda?
Laifi na, oga.
Laifin me kai?
Mun je gidan Alhaji Gambo akan za mu samu kuɗi, ba mu samu ba. Sai muka doki matan da shi ta.
Masu iya magana dai na cewar zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Awwal Bobbo, Mai Biredi TV.
Kina son hoto mai kyau? Kana son hoto mai kyau? Ko na aure, ko dinner, ko ɗaurin aure? ‘Yan uwa da abokanan arziki, masoyana da ke faɗin duniya, ina mai kiran ku da ku je wannan studio mai suna Ayuba S. Flasha da ke garin Gusau. Ku je domin ƙayatattun hotuna na zamani wanda suke tafiya daidai da lokaci. Saboda haka kada ku sake, kada ki sake, kada kowa ma ya sake a bashi labarin wannan ƙayataccen studio mai suna Ayuba S. Flasha da ke garin Gusau. Ni ne dai naku Alhaji wanda kuka fi sani da ɗan Maɗagwal na Musha Dariya Arewa Comedians. Ni kaina amaryata a can za a yi mun kuɗi wajen pictures. Allah wallahi zan bari kaina ya kulle ni.